Yanda nema wannan na ci kuɗin shi, na ga cewa ina cin kuɗin banza. Sanda fa wannan ya gudu ya bar ni fa, a lokacin ina lissafin cewa in koma ma wannan saurayin na nake cin kuɗin nashi, in so shi tsakani ga Allah. Shi kuma lokacin ya gano rayuwata da abin da nake nufi a kan shi. Shi ma sai ya guje ni ya bar ni. A nan tsakanin ni da shi, waye yaudare wani? Ni na yaudare sa ko shi? 'Yan uwana, ku taya ni dubawa. Waye yaudare wani? Amma wasu matan, ko da nake 'ya mace, na rantse zan gaya abin da yake cikin raina. In ba mu mata mun fi fara yaudaran 'ya'ya maza ba, kan rabi ban abin da nake so. Domin muke fara yaudaran maza. Su ma sannan su taya mu yaudaran kanmu. Domin duk yadda kika saki tunkiya haka ta bi titi da gudu. Kun ga duk yadda muka saki kanmu, haka maza za su ji da mu. To dan Allah dan Annabi mata, mu rage son zuciya da kwaɗayin abin duniya. In kin so namiji tsakani da Allah, ya so ki tsakani da Allah. In kin ƙi namiji tsakani da Allah, ke kika sani. Tunda abin ya bi ne kamar yadda kake yanka doya, sai ya sai ka haka ki yanka shi ɗaya, biyu, uku, hawa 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 hawa, haka abin yake. Kina ganin wancan baho ne, bai san abin da kike yi ba, kar yake kallon ki. Ki tsaya da duk wanda za ki tsaya. Amma ranar ƙin dillanci na nan fitowa. Domin duk ran da ya gano ki, kashin ki ya bushe. Domin ni fa ba nawa ba. Domin ni dai a tunanina, ni dai ba zan iya haɗa samari haka ba. Su kai ma biyu ko uku. Gwara in tsaya da tilo, in ya yaudare ni shi da Allah. To zan ba ku shawara mata. Ku zauna saurayi ƙwallin ƙwal. Ko bai miki komai, ki so shi tsakaninki da Allah. Kin ga in ya yaudare ki, shi da Allah. Amma yanzu duk wanda ki tambaya, wallahi tallahi za ki ji ana mace ke yaudarar namiji, mace ke yaudarar namiji. To da biki yi ba, da ba za a yi miki hakan ba. Yanzu dai ta rage gare ku, walau ku yi walau kar ku yi, ku kuka sani. Ku dai ji tsoron Allah, ku daina yaudara. Ku daina yaudara, domin yanzu zamani ta zo. Maza ke siyan mata, ba mata ke siyan maza ba. Saboda mu mata abin da ke taimaka ma 'yar fuskokin mu ɗan hoda nan, ɗan jan baki nan da muke shafawa. Sai ɗan mu ɗan sa eye pencil da su ɗan gazar ɗin nan, mu ɗan yi barbaɗa kumatu, muna ɗan tafa muna feeling. Amma shi namiji ba ruwan shi da wannan. Zai fito a natural color ɗin da Allah ya yi mishi, ba bleaching ba komai, irin mu mata da muke bleach. Kun ga that means cewa maza sun fi mata kyau. To he yasa in kin samu namiji ki ga me shi. Ni yanzu ma da zan samu mai so na, ai wallahi tallahi gam zan runguma abuna in mishi kam. In kulle shi a ɗaki, ko ƙawa na yi ba za ki ga ko takalmin shi ba, lantane gefen ma rigar shi ta manne jikin ƙofa ki gani. To dan Allah mata, in mun samu masu son mu, so su tsakani da Allah. Kan mu ƙi su mu ce wai muna son abin hannunsu. Duka duka dai nan zan dakata, ta rage gare ku.